بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: الأحياء من الإيمان. A ‘yan uwa, ni bayani dai takaitacce mai taken ramin karya kurarriya ce. Wato dai ala kulli halin Allah ya kawo ƙarshen izala a duniya da wahabiyanci. Su da kansu suke warware kansu da kansu. Yanzu dai gashi nan a satin nan abin da yake trending dangane da zancen Jalo Jalingo. To ga wata kuma Jalo Jalingo, shekara 45 kuka ce mutum kafirai ne, kuka ce mutane kafirai ne, mushirikai ne, ‘yan wuta ne. Yau rana saka kuka ce su ba ma musulmai ba, ba ma muminan ba, su ahlu sunna ne, a ahlu sunna ma suna cikin babban zaure. To yanzu wancan kalman da kuka ce su kafirai ne, to ina matsayinta yanzu? Wancan kalman da kuka ce su mushrikai ne, ina matsayinta yanzu? Wannan kalman da kuka ce su ‘yan bidi'a ne, kuma duk wata bidi'a bata ce, duk wata bata a cikin wuta za ta kasance, to ina wannan ɗin da kuka ce musu ‘yan wuta ne? Ina yanzu duk wannan kalamu? Shasa wallahi tallahi, ga mai hankali, ga mai tunani ya san cewa izala ta zo ƙarshe, ba inda za a je. Contract ce kuma an riga an gama. To yanzu ku ji wannan Yalwa Shandam ne ko waye ɗin nan kafin mu yi ta'aliki a ciki.
Idan aka kawo miki mara lafiya, idan aka kawo miki patient ɗin da za ta haihu, tana labour mai tsayi, ta kasa wari, ta kasa abin nan, ba ta haihu ba, an ɗaura ruwa, an sa inducer, an yi wa duk bai yi ba, ki gaya musu idan ba za su iya ba ke ki za a samu lada a ciki. Ku ɗauki ƙarshen Suratul Hashir: huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul aziz الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آية uku ko a rubuta akan ganye sai a wanke. Idan za a rubuta, ko da ruwa zalla aka rubuta, ko a rubuta da Zamzam, ko a rubuta da ruwan rijiya, ko a rubuta da ruwan sama, ko da tawada aka rubuta, ko da mai da a rubuta, sai a wanke ko a ɗauki ganyen a tsoma wannan abin da aka rubuta ya zuba a ciki, a bata ta sha. Da yardar Allah sai ta haifu cikin sauƙi sama da haifuwar da za ta yi don kin sa mata kayan na'ura na likitanci. Ko kuma a rubuta farkon suratu idan shamsu idan sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adinat li rabbiha wa huqqat. Waɗannan ayoyi biyar ɗin na farko, Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce suna matuƙar tasiri akan sauƙaƙa wa mace haihuwa idan tana dogon labour. Akwai lokacin da wani abu yakan gagari mutum a medicine, shine a zo a sa ka rasa me ya faru. An sa oxygen, an sa wane ne, amma an ga ya kasa picking. Me ya faru? Duk abin da aka koya muku a aikace ya ƙi yiwuwa, rubuta Alƙur'ani ku bashi, da yardar Allah sai kun ga ya yiwu. Ko a karanta masa Alƙur'anin. Waɗannan a ɓangaren ayoyin Alƙur'ani suna da yawa. Duk abin da kuka gagara ba ku gane wanne ne ba, ko ku ɗauki Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ta ishe ku akan komi. Kalmomin Allah na cikin Alƙur'ani, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ya ce shin Qur'ani bai ishe su ba? Qur'ani ya ishe ka a matsayin ka na musulmi. Shi yasa Ibnul Qayyim ya ce na taɓa yin wani rashin lafiya da na zo Makka, na rasa likita, na rasa asibiti, ciwon ya dame ni, sai na ce to ba ga Qur'ani ba?
Irin ciwon da za a ce ko a asibiti da kyar ake warkewa, kawai sai ce sai ya ɗauki ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha sau adadi ya sha. Ya ce yana haka sai ya warke kwata-kwata, ta yanda ko alamar ya taɓa yin ciwon ma babu a jikinsa. Mutane sun sha ganin abun mamaki irin wannan. Haka ina gaya muku ne ta yadda za ku riƙa haɗawa duka biyu, ku sha magani kuma ku sha waraka. Shi Alƙur'ani ana waraka da shi ta fuskar ko a karanta, kai ka karanta wa mutum, ko shi ya karanta da kansa, kuna fahimta, ko a rubuta shi. Amma idan ayar Ƙur'ani ne, ba irin rubutu irin na 'yan bidi'a da 'yan surkulle ba. Idan Ƙur'anin za a rubuta ayoyinsa, sai a rubuta a jiƙa a cikin ruwa sai a sha, akwai albarka a cikinsa. Sa'an nan kuma abin
Allah ya tsine ɗan izala. Allah ɗan izala baya jin kunya. A'a, la haula wala quwwata illa billah. Yanzu su ba su suka ce ba shan rubutu kafirci ne, shirka ne, ɗaure laya kafirci ne, shirka ne. Eh, ko ma me za a rubuta? Suka ce ba da shan rubutu gwara shan kwata. Billahi lazi, a cikin malaman izala ko da ya faɗi haka. Da shan rubutu suka ce gwara shan kwata. Yanzu ba mu je ko'ina ba, ba mu mutu ba, muna raye. Malam Yalwa, ka zo ka ce mana a ɗauki Suratul Hashiri karshensa, huwallahu lazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati war rahmanur rahim, huwallahu lazi la ilaha illa huwa al malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwallahu khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. A rubuta shi, mace in za ta nakuda ta yi mata sawa za ta haifu. To in ji waye? Farkon tambaya da tukuna, in ji waye? Allah ne ya faɗa ko kuma manzan Allah ne ya ce zai yi maganin haihuwa? Yanzu tambayan ku, in ji waye? A matsayinka na Ahlus Sunna, wanda duk wani abin da za a yi lalle ne ya tabbata daga Allah da manzansa. To yanzu kuma wa ya faɗa wannan ɗin? Allah ne ya ce idan mace tana nakuda a rubuta mata wannan aya, ko manzan Allah ne? Duk maganan fa na kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar fa, cewa annabi bai yi ba fa, ka'idan da kuke kai fa ba mu manta ba fa, shine fa dukkan abin, dukkan abu in dai ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba, to shine bid'ar fa. Dukkan abu. Yanzu misali, to in ka ɗauko wannan magana, to me laifin idan mutum aka ce assalamu alaikum, a ce a kawo salati 10 ga manzon Allah, a ce a karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu, a karanta Alam Nashira da Izaja, Allah ya sare mana, a karanta Lakadi akum, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sare mu? To me laifinta in dai wannan din ta inganta? To wannan me ingancinta? Wannan kai ka kirkiro ta ko wani malamin ka ne ya kirkiro ta, amma ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah ba ne. Wato ku, wato yadda kuka raina wa mutane hankali, idan naku ne. Yanzu gashi har ya kawo na Ibnul Qayyim Azadul Ma'ad, shi ma ya kawo na haihuwa, idan shama iza samawan shaqqat. Kai, mutane na iska ne wallahi tallahi. Wai mutum kai naka shine addini, na wani ba addini ba. Eh, to dala ya addini zai zama haka? Saboda haka yan uwa mu fahimta, wallahi addinin da kuka rasa ta aka ce muku shirka ce, ita ce kuka ce muku kafirci ne, aka kafirta iyayenku da mushrikanku akan shan rubutu, akan ɗaura laya, akan addu'a bayan sallah, akan sadakan uku. Wallahi ita ce original addini din. Gashi suna dawowa kanta ɗaya bayan ɗaya. Famali ha'ula'il qaum la yakaduna yafqahuna hadisa. Wani irin mutane ne gidadawa, ko da yake manzala dama ya kira su sufaha'ul ahlam. Akan shan rubutu ba aka kafirta musulmai fa, shan rubutu ba. Yau kuma gashi sun zuna cewa ya samu wani ganye, a samu wani ganye a rubuta ko da ruwan sama, a rubuta ko da ruwan rijiya, a rubuta da ko da Zamzam, a rubuta da ko da tawada. Wayannan ne shine fa aka ce surkulle, wayannan an shine fa aka ce bokanci. Tun a daɗin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a din ba su yadda a rubuta ayar Ubangiji da jini ko da wani abu ba.
Ko a da wayannan harka ce ta bokaye tun a farkon zamani. Amma wannan bismillahir rahmanir rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, su ayatul kursi, su laqad ja'akum, kuli lafi, a rubuta shi a shashi, a rubuta shi a daurawa jiki, duk duniya ba malamin da ya saba wannan. Hatta malaman su na farkon, irin su Ibnu Qayyim din, irin su Ibnu Taymiyya din, sun yadda. Gashi yanzu wannan fatawa da ya bayar na cikin Zadul Ma'ad, Ibnu Qayyim ne ya faɗa. Amma suka zo duk suka kafirta, kawai fashan rubutu suka kafirta mutane. To yanzu kuma kai ka kawo, to aka maka Allah da girman kujeranka, wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Kaga ita ma tana cikin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Tana ciki, tana cikin kullu, ita ma tana cikin kullu. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah ba inda ya ce daga Bakarar Nasi a rubuta ƙarshen Suratul Hashri a shababu shi. Manzala bai faɗa ba, ba inda manzala ya ce a rubuta ƙarshen Suratul Hashri zai yi amfani wajen mace in tana haihuwa. Karya kake, babu shi. To kai ya zaka kirkiro mana addini ka ba mu shi? Who are you? Kai waye da zaka kirkiro yau ka ba mu wani abu a cikin addini, bayan ka'idar ku ce cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam? Je wannan ka'idar ku ce. Shehu Tijjani ya ce ai istighfari 100, ai salatin annabi 100, ai hailala 100, kuka ce ya zo da sabon addini. Kuka ja al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To yanzu kai kuma ka ɗauko mana ƙarshen Suratul Hashr, ka ɗauko mana idza samawan shaqat, ka ce duk tana maganin haihuwa in mace tana nakuda. From ina? Wa ya faɗa? Allah ne ko manzansa? Ina maganan kullu bid'atin dalala? Ina maganan kullu? Kullun nan kuma ko ce shamila ce. Shi yasa muka ce ramin karya dai ƙwararriya ce, wala kuma ruwa ta kare wa ɗan kada. Shi yasa suke hauragiya, suke hauragiya, sun rasa yanzu ina ne madafa, ina suka kama. Shekaru 2 da ya wuce ko 3, Ɗaurawa shi ma ya fito ya yi maganan nan, shan rubutu ba haramu ba ne, ɗaura laya ba haramu ba ne. Profeso, tsohon minista Ali Pantami, shi ma ya ce shan rubutu ba haramu ba ne, ɗaure laya ba haramu ba ne. Amma shekara 46 ake kafirta musulmai akan shan rubutu, akan ɗaure laya. A rubuta maka ayatul kursiyu ko laqad ja'akum ko li'ilafi ko suratul yasin ko wani abu mutum ya sa a jikinsa, aka ce kafirci ne, mushrikanci ne. Shekara 45 sai yanzu kuka gane cewa shan rubutu ba kafirci ba ne. Ku dala wannan babun kunya ba ku da iyayenku. Shekara 40 ku yi kuna kafirta mutane akan abu, yau rana saka ku zo ku ce wannan abun daidai ne. Ku da kanku ku ba da fatawa wai tana maganin kaza, wanda yake ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah ba ne, min indi anfusikum, ku kuka kirkiro kuka faɗa. Da Allah, da Allah, ya za a yi addini maza Allah ya zama haka? Ya za a yi wai abin da ya zo maka daidai da son ra'ayinka ko yaya take za ka rufe ido saboda rashin kunya? Alhaya'u min al-iman, in ji manzon Allah. Kunya tana daga, in kuna da kunya fa ba za ku fito ku yi magana irin wayan nan ba. Wallahi tallahi rashin kunya ne zunzurutu, wallahi rashin kunya ne zunzurutu. A wani hadisi manzala, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ita. Yana ga cikin zantuttukan da mutane suka riska daga cikin zantuttukan annabawa da suka gabata shine idan baka da kunya ka aikata kowane abu. Ai abun kunya ne yau ka fito ka ce a rubuta ƙarshen Suratul Hashiri za ta yi maganin nakuda. Abun kunya ne. In kana da kunya ba za ka yi ba. Duk wanda ba shi da kunya ba shi da imani. Li kulli dini hulqun, kowane addini tana da ɗabi'a. Wa hulqul islam alhaya'u. Ɗabi'a kyawawa ta musulunci ita ce kunya, ita ce kunya, ita ce tana daga cikin kyawawan ɗabi'ar musulunci. To da Allah da annabi, ya zai addini zai zama wasa?
Duk abin da kuka kafirta musu, ba fa kun ce ba kyau ba ne ba, ba fa kun ce ba haramun ba ne ba, kafirai kuka ce ba, mushrikanci ne kuka ce ba, kuma ku zo ku sake dawowa kuna bayarwa. Ku yi shekara 46 kuna cewa mutane kafirai, kuna ce musu mushrikai, kuna ce musu yan bidiya, yan wuta. Yau rana saka ku zo ku ce musu suna daga cikin babban zauren Ahlus Sunna. Kuna tsammani wancan shekara 40 da kuka kafirta bayin Allah kun sha a banza kenan, kun ci bulus? A ba ku ci bulus ba, ba ku ci a banza. Saboda haka yan uwa, ya rage kuma biya, ya rage naku. Dallu wa adallu, sun halaka, sun riga sun halakar da al'umma. Wallahi tallahi sun halaka, sun zo sun ɓata mana addini, sun kawo mana cin mutunci da zage-zage a addini. Yau dukkan su ba su da mutunci. Da zarar sun fito yanzu, wannan magana da ya faɗa, wani daga cikinsu idan wani ya ji zai fito ya kafurta shi, ya zage shi zage na cin mutunci. Addini haka, saboda me? Su ma a haka suka zama malamai, su ma a haka suka zama malamai. Yanzu wai Sani Rijiyar Lemo zai fito ya ce wai social media ya zo ya lalata da'awa. A karya kake, malam Man Sani, ba social media ne ya lalata malanta ba. Kai ma din Man Sani baka zama malami ba sai da cin mutunci da zagi da na gaba da kai, a nan ka zama malami. Malaminka Jafar bai zama malami ba sai da cin mutunci da zagi na bayin Allah, a nan ya zama malami. Albani bai zama malami ba sai da cin mutunci da zagi na bayin Allah, a nan ya zama malami. Abubakar Gumi bai zama malami ba sai da zagi da kafurta bayin Allah, a nan ya zama malami. Sama'ila Idris bai zama malami ba sai da kafurta bayin Allah da musulmai da cin mutuncin bayin Allah, a nan ya zama malami. Haka shekaru 40 tun kafin a fara a samu waya ba, ba a samu intanet ba a ƙasar nan, kuka zo kuka shimfida wannan. Shi yasa yanzu almajiran kuma ba sa raga muku. Maganan da yanzu Jalo Jalingo ya faɗa a cikin 'yan izala da yawa sun fito sun kafirta shi. Me dalili? Shi ma a haka ya zama malamin. Kamata dini tudanu, yadda kai haka kai ma za a yi maka. Haka wallahi tallahi za ku girbi abin da kuka shuka. Kuma yanzu ma kuna girba abin da kuka shuka din. Kuma nan gaba sai mun je gaban Allah, a nan za ku gane kuskuren ku. Gashi dai tun yanzu ana yi muku hisabi a nan duniyan kafin ku je lahira. Yadda kuka kafirta ɗin nan, haka wani malami zai fito ya kama suna ya ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kaza ne. Eh, gashi nan wani soho dan Niger, jiya ma da zo na sa shi a karatu, bari yanzu ma in sa muku shi. Izala kafirai ne, Balalau kafiri ne, wannan kafiri ne, haka ya fito yana ta magana. Gashi nan yadda kuka yi haka ake yi muku, haka kuma za a yi.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wanne kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual kafirai ne, sun yarda da gwamnati.
Yanzu da Allah addini ya zama haka. Yanzu gashi nan yadda kuka kafirta bayin Allah, shi ma gashi ya fito ya ce gaba ɗaya ƙungiyar yan izala kafirai ne, mushrikai ne, Balalau kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Gashi nan yadda kuka kafirta bayin Allah, shi ma gashi nan kuma kungiyan ku ne, shi ma salafiya ne. Dan shi wannan dan Boko Haram ne. Kaga duk tushen ku ɗaya ne, amma gashi ya ce ya kafirta ku kaf gaba ɗaya, yadda kuka kafirta musulman duniya kaf gaba ɗaya, saboda kawai shan rubutu, saboda kawai ɗaura laya, kawai da kawai an ci a kawo salati 10 banzala bayan sallah, kawai dan an taru an ci ai suna, kawai dan an taru an ci ai sadakan uku, kuka kafirta mutane. Kawai dan bayin Allah sun taru sun kewaye sun ce astaghfirullah azim la ilaha illa huwa qayyum, sun karanta salatul fatihi, sun ce la ilaha illallah. To wai wanda an ce masa la ilaha illallah kafiri ne, to me zai sa kuma ya sake dawowa musulunci? Dan girman Allah. Eh, yadda Shehu Tijani ya ba da wurdin nan, haka Ibnu Taymiyya ya ba da wurdi na ya hayyu ya kayyumu a lokacin asubahi.
Kafa 40 har ba da adadi. Wanda ya fa ko adadi ma ba ku yarda da shi ba fa. Yawai wannan dukka kun manta da shi. A fa satazkuruna ma aqulu lakum. Wa ufawwidu amri ila Allah. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala Muhammadin kahlan mardiya. Allahumma salli ala Musa kana fil mahdi sabiya. Yan uwa musulmi, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hanya ta yi guda biyu. Tun dare bai yi maka ba. Addinin da aka raba ka da shi na iyayenka da kakanninka original, wallahi tallahi kai ma za ka koma. Don wayan nan kai ka san ba addini kake, kai ka san son zuciyanka kake. Su ma sun san ba addini suke yi ba. Sun yi ne don neman duniya da na kuɗi. Kuma yanzu contract ya kare. Shi yasa Dr. Jalo ya faɗi wayannan maganganu. Kuma maganganun da ya faɗa ba ra'ayinsa ba ne, daga Saudiya ne aka je aka ja musu kunne, suka ce to su zo su haɗa kai da al'umma. Kuma dama Saudiya ita ta ɗauki nauyi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka kuma bayan haka mu ba ma bukatan yabonsu, mu ba ma buƙata su sa mu cikin Ahlus Sunna, mu ba ma buƙata su yadda mu musulmai ne. Duk wannan ba ma buƙata, wallahi ba ma buƙata. Dan addini da muke ba nasu ba ne, addini da muke ba na ubansu ba ne, addinin nan na Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka in muka je lahiran mu da su, fa saya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Saboda haka za mu je lahira, kai da kai ma baka san makomanka ba ka ce wa wani kafiri, kai da kai ma baka san makomanka ba ka ce wani dan wuta ne, kai da kai ma baka san makomanka ba ka ce wani mushriki ne. Yau kuma abin da kuka kafirta mutane din, abin da muka mushrikantar da mutane, yau ka ba mu mutu ba ku zo kuna warwarewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.